Akwai wata baiwa Allah da ta shahara sosai a fagen TikTok. Za ka ga muna yawan wa'azi, malamai su yi wa'azi, ustazai su yi, da kiyaye, saboda abubuwan da ake za a gani tamkar cin fuska ce ta addini da al'adarmu. To ina ji an jima ana irin wa'innan abubuwan. To yarinyar nan ta shirya wani birthday za ta yi a jihar Kano, ashe suna nan sun sa mata ido, saboda ƙorafe-ƙorafe yana yawa a kanta, saboda su ne ke zuwa su ta yada baɗala kuma suna wakiltar mu ne. Eh, me yasa nace suna wakiltar mu? Saboda musulmai ne yan uwanmu, kuma Hausawa ne mutanen mu. Wasu abubuwan za ga zuban mu addini kima yake, zama da mutuncin al'adar mu yake. To alhamdulillah, sun shirya wani mugun birthday da za a yi. Wallahi ba da nan da an yi shi, malam, ba ƙaramin badala za a yi ba. Saboda malam, in kaga wajen da aka shirya, irin tsarin da aka ma wajen, malam, an kashe muyagun kuɗaɗe. Wallahi sai da suka bari an shirya birthday ɗin nan kawai sai aka tura 'yan sanda. Tana zuwa suka yi ram da ita, suka kama ta. Sun je sun tattauna da ita, tattauna ya kai na wajen minti 10, yana na a YouTube, yana na a cikin TikTok, yana na a Facebook. To bayan abubuwan da aka yi, sun ja mata kunne, sun kuma hana wannan taron da za a yi, sannan sun ce za ma su mata gwajin ƙwaƙwalwa. Abu ne mai kyau, saboda wasu abubuwan da take kama akwai alamun dan ni kaina Allah a cikin imani na kaman ban yarda da cewa kwakwalwanta da yake ba, saboda wasu abubuwan kana ganin shi ka san cewa mai hankali ba zai yi shi ba. Da ire-iren su suna nan da yawa, kuma in Allah ya da muna nan muna addu'a a kai, Allah ya sa gwamnati ta kai zuwa gare su. To amma mu fatan mu wannan abin da suka yi ya taimaka sosai, saboda ta fito ta nuna cewa ba za ta sake ba, kuma alamu ya nuna cewa za ta tuba. Da kuma bata tuba, wannan barazana ce gare ta da sauran kuma 'yan uwanta da suke abubuwa irin wayannan a media. Ya zama darasi gare su, kuma su ma ana nan zuwa kansu. Ko dai mutum ya tuba ko a tarsasa shi ya tuba, saboda irin wayannan abubuwan sun fita daga da'irar musulunci. Kuma dama abin da muke so hukuma su riƙa yi kenan, saboda annabi ya kawo ka'ida, ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati," sai ce, "fa bi qalbihi," sai ce, "wa zalika ne adhaful iman." Wanda ya ga munkari, ya ga abu mara kyau, ya kawar da shi da hannunsa. Malamai suka ce kawarwa da hannu ba mai iyawa sai hukuma. To kaga wannan kam aikin hukuma ne. Kawarwa da baki, malamai su yi wa'azi, dama mun daɗe muna yi. Kawai dai yanzu dai Allah bai cika mana burin ba ne na yin maganin mabannata su. Yanzu ya zama ire-iren su su ɗau darasi. Wato wannan kamu ne kawai na gwamnati, kuma ita kanta ta gode ma Allah saboda sun taimake ta ne. Dan idan aka bari Allah ya kama ka, matsala ne. Kuma a ce gwamnati ta fara kama ka, ta tilasta ka tuba, sai a samu sauƙi. Amma in ka bari Allah ya kama ka, to kamun Allah babu kubcewa a cikinsa. Haka ita ta sani cewa Allah yana son ta ne, Allah ya turo mata wannan ibtila'i. Kuma wannan abin da za a yi babu alheri a cikinsu, babu alheri kwata-kwata. Saboda haka ire-irensu yanzu ba ga yadda yarinyan ba, wata yarinya na ce mata Safa, Safara'u. Tun da wa'annan iskan mutanen da gwamnatin Nijar ta kama su, yarinyar nan ta dawo hayyacinta. Ko kuna ganin tana wani abubuwa a cikin media haka? Ba ta yi, saboda wa'annan samarin da suke ta su ne suke ziga ta, suke abubuwa kala-kala. Amma tun da suka je har gwamnati ne suka je wani abu, suka je suka fita Nijar, za su fita ƙasar waje, suka yi wani abu wanda yake da ya taka dokar ƙasar, gwamnatin Nijar ta danke su. To yanzu na ji ɗaurin da aka musu, ɗaurin shekara nawa ne ma, ko 2 ne in ban manta ba, suna na yanzu haka a kulle. To kaga tunda aka kulle su, yarinyar na ta yi tana su duk wani badala yanzu ba a ganin da hijabin ta take yau. To wanda yake nuna maka cewa abin da yaran suke akwai masu goyon bayan su da kuma wato taimaka musu da ba su gudunmawa. To irin wa'innan ɗin in ba an samu an yi maganin na gefe gefen ba, da ba za a samu zaman lafiya ba. Ni kaina na kai mamakin na tsohon yarinyar ta daina hauka a media tun da aka kama su. Dama su ne dama ke tunzura ta wajen yin abubuwa marasa kyau. Saboda haka wannan shine saƙonmu. Muna addu'a Allah ya musu albarka daga su har gwamnatin Kano. Kuma muna nan za mu ci gaba da farautowa duk wanda muka ga yayi ba daidai ba, za mu haska shi, kuma gwamnati ta gan shi ta kuma sa ido a kan shi, kuma a ɗau matakin da ya dace. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya mana tawfiki ya.
Ya datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya findin ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To wannan imani da ranar kiyamar, Allah ya ce wasu sun karyata ta, amma za su ga sakamakon abin da suke karyata gaskiya ne zai za su ga abin da suke karyata. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa yake cewa yawma yu'radul ladina kafaru ala nari, sai Allah ya ce musu me? Alaysa haza eh? Qalu bala wa rabbina. Qala fazuqul azaba bima kuntum tafsukun. Allah ya ce ranar da za a bijiro da kafirai gabar jahannama, sai Allah ya ce alaysa haza bil haqq? Yanzu wannan ba gaskiya ba ne? Da kuna karyata, yanzu ta tabbata gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Da kansu za su ansa ce qalu bala wa rabbina, tabbas gaskiya ne. To daga danga su suna ji a jikinsu shi gaskiya ne. Allah sai ce musu qala fazuqul azab, to yanzu ku dandana azaba bima kuntum tafsukun, saboda fasikancin da kuka kasance kuna yi a duniya, kun zata ranar ba za ta zo, kuma ga ta ta zo. Kai malam, game da kiyama mai wuyan ka mutu ne, amma zuwan ta bata da wahala wallahi. Mai wuyan kai ka mutu, kai ne kake da raye, kai kake ganin da nisa, amma wanda ya mutu har ya ganta. Man mata qamat qiyamatu. Yanzu wanda ya mutu shekara 500 ya yi tsammani ya shekara 500 a cikin kabari, sai ran da ya tashi zai mamaki yawan shekarun da ya yi. Da aka batun magana zuwan kiyama, mai wuyan kawai ka mutu. Da raran ka mutu to kiyama ka ta tsaya. Sauran jawabai duka zai ringa biyo ɗaya bayan ɗaya za su ta zuwa. Kuma Allah ya sha makance ka da labarin duniya, dan yanzu ba bikin duniya yake, wata lahira yake. To saboda haka ko ka yadda ko ka yadda, za a tashi a gaban Allah. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Haka mutane za su tashi gaban Allah tsirara gaban Allah. Annabi ya ce saboda ma a tabbatar maka da cewa ba ranar da za a nuna mulki ba ne ko isa ko wani abu ko girma ko kara ko kaya babu a jikinka. Kai ƙarshen lamari ma da loba za ka tashi, ji manzo Allah. Ko kaciya babu, za ka tashi a gaban Allah. Ba ma ka da darajar zuwa sa kaya, yadda ka zo haka za ka koma. Dan da ka zo ai baka da kaya, nan ka same su kuma nan za ka bar su, haka za ka koma can ba kaya wallahi. Da ka taho sai aka tarbe ka a cikin gyalle wata ya tsumma, haka za a sake juya ka tsumma a sake mayar da kai. Lamari ya gare kenan. Saboda haka ka zo haka za ka koma. Allah ya ce yadda kuka zo haka za ku koma. Kun zo ku ɗaya, haka za ku koma ku ɗaya. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, sanan kai iman da kaddara alherin sa da sharri. Idan kaddara Allah ya kaddara, kaddara guda biyu ne: kaddara na alheri, sannan kaddara nawa? Na sharri. Idan Allah ya jarabce ka da mummunan kaddara, abin da Allah yake buƙata haƙuri. Idan Allah yake jarabce ka da kyakkyawan kaddara, abin da yake buƙata godiya. Allah ba zai gushe ba yana mana wannan jarabawa sai mun koma zuwa gare shi. Yau Allah zai jarabce ka da alheri ya ga ya za ka yi. Gobe Allah ya jarabce ka da sharri ya ga ya za ka yi. Shi yasa Allah ta'ala da kansa ya faɗa a cikin suratul fajr kan cewa ɗan adam da kake ganin sa, fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu taqaddara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Fa amma idza mabtalahu faqadara alaihi, a haka ya take, haka ya take. Idan Allah ya jarabce shi ya samu matsala na arziki, sai ce Allah ya wulaƙanta shi. Ba shi ne Allah ce kalla balla tukrimuna laita. Allah ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yau idan Allah ya maka mummunan jarabawa, daga cikin butulcin da muke ma Allah sai mu manta duk alherin da Allah ya mana. Kuma kai ka sani wallahi billahi lazim kafin wannan jarabawar ta zo Allah ya maka goma na arziki. Can ya jarabce ka ya ga godiyarka, nan kuma ya jarabce ka ya ga hakurinka. Ba.
Ba shine Annabi Ayyub da Allah ya jarabce shi ba? Shekara nawa yayi bai da lafiya? Shekara nawa yayi bai da lafiya? Amma matar shi ta ce mishi ya roki Allah ya yaye mishi wannan rashin lafiya. Yace shi yana ganin idan ya roki Allah ya yaye mai rashin lafiya, ya ma Allah mutunci. Kamata yayi ya ninka shekarunsa ko kuma ya daidaita shekarun lafiyarsa da rashin lafiya, shine yake nuna cewa ya gode ma Allah. A ce yanzu ka shekara 15 lafiyan kalau, to sai Allah ya jarabce ka da ciwo. To yanzu wai a fahimta sa a yadda yake ya ɗauka shine ya sake maimaita shekara 15 cikin ciwo, kaga daidai da shekara 15 cikin ni'ima. Shi yana ganin idan ya roki Allah ya yi masa, ya masa mutunci. Yasa ko sadda yi addu'a da Allah ya kashi cikin suratu Sad, sai ce wa ayyuba izna da rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Bai ce ma Allah ya yi mishi ba, kawai labari ya ba ma Allah, saboda yana jin nauyin ya faɗa ma Allah, gani yake butulci ne ma. Ya ce Allah, shedan ya jefe ya shafe ni da azaba. Haka kawai ya ce ma Allah. To sai Allah ya ce masa urkud bi rijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ka gurza kafanka a ƙasa, ruwa zai fito, ka sha, kai wanka, za ka warke.